الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا وشفيعنا ومولانا وانصرنا بمحمدنا النبي الأمي وعلى آله وأصحابه وذرياته وإخوانه وأزواجه وأولاده وأولاد أولاده وأوليائه وأصفيائه وانصرنا به واتابعه واتابع التابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. وبعد, godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wata'ala wannan ya tara mu a wannan gari mai albarka saboda munasaba ta ƙaunar Annabi Muhammadu alaihi salatu wassalam, da fatan Allah ya saka da alkhairi.
Sallallahu alaihi wasallam. Amin.
To kamar inda aka sani, annabi annabin duniya ne.
Gaske.
Tunda duniya take ba ta taɓa ganin annabi irin Annabi Muhammadu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
An yi annabawa iri-iri, kala-kala, daban-daban a wannan duniya wanda sun isar da saƙon sarki Allahu akan kalmar la ilaha illallahu. Duk annabin da Allah ya aiko duniya, duk annabawan Allah da mursalai ba su taɓa zuwa da saɓanin wannan kalma ba. A nakan sha ba da misali da Annabi Adam alaihi salatu wassalam. Annabi Adam a shari'a shine annabin farko wanda Allah ya ƙirƙiro shi da taɓo a gaban mala'iku. Da Allah zai ƙirƙiro Adam, Allah ba ɓuya ya yi ba a wajen halittar Adam, a'a, ya gayyaci mala'iku a saman saman bakwai, inda ba sama nan ne saman saman bakwai. Da ƙur'ani ce saba a samawatin ɗibaƙa, sammai guda bakwai ne, in ka tsallake sama ta bakwai ka daina ganin sama. Shi sa saman saman bakwai nan Allah ya gayyace su. Kana tsallake sama ta bakwai sai dai ka tadda lahutu, lasutu, malakutu, jabarutu, ƙaharutu da sauran fadoji na la ilaha illallah.
Gaske.
Amma batun wata sama babu, ko aljanna ai ba a sama take ba. Amma mutum da a nan duniya muke, an yi haka an tafi sama shikenan, sama ce kawai. Amma da ka je iya an da Allah ya mata geji guda bakwai nan, to ba wata. Allah ya tara mala'iku a wannan wajen gabaki ɗayansu, ya ce zan ƙirƙiro wani mutum guda ɗaya, zan cika duniya da irinsa kala-kala. Allah ya ce ya ku mala'ikuna, inni ja'ilun fil ardi khalifa, zan sanya wani halifa na a duniya. Mala'iku sun ga kafin ƙirƙirar Adam akwai wanda suka zamani a duniya, akwai bannu, akwai jinnu, akwai janna da suka yi rayuwa a nan duniya kafin Adam. Shi sa mala'iku sun ji Allah ya ce zai sa wani, wayancan sun yi barna, sun zub da jini a tsakaninsu, amma jinsin ba irin na Adam ba ne. Gaba ɗaya ƙalu, gaba ɗaya mala'iku suka ce ataj'alu fiha may yufsidu fiha wasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu lak. Ya Ubangiji, ya yi ka sanya a cikin duniya wanda za su rinka barna suna zub da jini, alhalin gashi mala'ikunka muna tasbihi, muna godiya, wa nuqaddisu lak, muna tsarkake ka. Ƙala, sai Allah ya ce da mala'iku inni a'lamu ma la ta'lamuna, na san abun da baku sani ba akan wannan taban da zan kirkiro in yanke. Allah ya tara tabo ƙasa kala 11 a gaban mala'iku. Akwai farar ƙasa, akwai baƙar ƙasa, akwai jar ƙasa, akwai ƙasa mai kanwa-kanwa, da mai gishiri-gishiri, da mai ƙarni-ƙarni, da mai bashi-bashi, da mai ɗoyi-ɗoyi, da mai sukari-sukari, da mai zartsi-zartsi. Duk nan akwai ta a jikinmu. In babu ɗaya sai a ce a je gun dukuturu, a je gun dokta. Allah ya sa galblada a jikin liba, ya ɗau matsarmama mai ɗaci ya liƙa a jikin hanta, ya mata ƙofa uku.
Da ka ci abinci ƙofar tsakiya sai ta buɗe ta ɗuso tas, ta tarwatsa abincin, ta bai jini nasa, ruwa nasa, tsoka nasa, ƙashi nasa, ɓargo nasa, kala kala ta raba. Sai aka ce a to ai ya ci abinci ta ɗuso ya ƙi narkarwa, yaya? Sai ce akwai abin da ya rinka sha yafi ƙarfin wannan ɗacin. A jegun dokta igano, domin Allah ya mata ta aiki ya ba ta aiki. To ka ji dalili, duk abin da na gaya ma, hatta sukarin nan in babu a jikinka da matsala, gishiri in babu akwai matsala a jikinka, kai duk dai abin da ɗoyi in babu a jikinka akwai matsala. Duk nan ba na ba ɗoyi a jikinsa. Allah in babu sai a ce to ya mutu. Lalle akwai wata matsala, akwai wani abu a jikinka wanda idan wannan ɗoyin ki faruwa to matsala ta zo, abu ya lalace. Allah ya tara wannan ƙasashe ya kwaɓa su da hannunsa shi Allah. In an ce hannun Allah ba irin wannan ba, a'a, kun fa yakunu kana fa kana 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 kana. Eh, shine hannun Allah, ba hannu ne shi irin wannan na makaloki na ba, shi kaliki ne mai kirkira hannun ne, shi bai da hannu irin namu. Babu abu Allah ce zamo i zamo, akwai ice rasu ya rasu, dawo i dawo, shine kun fai kunin Allah. Ƙasa Allah ya kwaɓa ta, kwaɓa ta, mala'iku sun yi haka suna kallanta, da ta gama kwaɓuwa sai da ta bushe ƙauƙau, ba da ɗanyen taɓo Allah ya ƙirƙiro Adam, a'a, Ƙur'ani sa ce khalaqal insana min salsalin kalfakir wa khalaqal janna min marjin min nari. Mun ƙirƙiro Adam da busasshen taɓo ƙauƙau, amma aljani mun ƙirƙire shi min marjin min nar, daga gudan taɓo na wuta, shi kuma aka yi wato daskararriyar wuta kenan. Allah subhanahu wata'ala ce da mala'iku, kun ga wannan taɓan, ku kalle shi zan canja shi. Sai suka ga dogon abu ya fito a taɓan a daskare, ashe wuyan Adam ne, ikun bar ashe kan Adam ne. Sai Allah ma baki da ido da kunne da hanci, aka zuba ma ƙeya, aka yi ma haɓa. Can sai ka faɗa ta fito da abun da ta ƙunsa, baya abun da ya ƙunsa, ƙirji abun da ya ƙunsa, ciki abun da ya ƙunsa, mazaunai abun da ya ƙunsa, cinya abun da ta ƙunsa, gwiwa, sangalilin kafa, kan game me. Mala'iku sun yi haka, me Allah zai da wannan abu? Ya cakuɗa abubuwa ya mai da shi iri ɗaya, ya fari tas annabi Adam. Sai Allah ya ɗauko ruhi ice wannan rai ne, zan bai Adam aro, mala'iku kuma duk na baku aro, nan gaba zan kashe ku, ba wani mala'ikan da nace zan bashi. Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maluku, Dirwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun, wa Nakirin, ku goma sun zagaye Adam. Allah ya ce ku zan sa ku rinka kai ka akan 'ya'yan Adam. Kai Maluku, kai za ka riƙe wutar jahannama. Akwai wuta ce guda bakwai da Allah ya ƙirƙiro su, wuta bakwai ce. Akwai jahannama, akwai jahimu, akwai lazza, saƙara, huɗama, hawiya, sa'ira.
Uku, huɗu, biyar, shida, Bakwai.
Bakwai ce. Allah ka tsare mu da su gaba ɗaya.
Amin.
Wuta ai ba kyau. Allah ce to kai Malu, kai zan ƙirƙiro zabaniyawa in haɗa ka da su. Duk wani kangararre da wannan wuta za a sarrafa shi. Allah ce Mika'ilu, in na fidda halittar jikin Adam da zuri'arsa, to kai za ka rinƙa musu mai ruwan sama. Duk duniya an yi ruwa, Mika'ilu Allah ce kai za ka yi wannan ruwan na sama, ba mai ruwan sama sai Mika'ilu. Da wa ike yi? Da izinin Allah. Wa anzalna minas sama'i ma'an dahura. Allah ce za mu saukar da ruwa mai tsarki, amma wakilin ruwan shine Mika'ilu. Kai za ka rinka ruwa a duniya, can kayi musu. Mun gama ba su abinci, ruwan ya ɗauke, sun kai kaya gida, sai kuma a tafi can garin. Kewayen duniya za ka yi ta yi ba hutu ko na sakan ɗaya, har yanzu mala'iku haka suke. Nan an ɗauke muku ruwa, can kuma a nemi su. Kaji tsarin da Allah yi. Kuna an gama naku, can kuma an fara musu, can an gama, can ma an fara. Haka za a kewaye duniya kullum, haka Allah yake wannan hikimar. Allah ka samu dace.
Amin.
Wannan tasa Allah ya ce Jibrilu, wannan taɓan zan fidda annabawa a jikinsa iri-iri da mursalai. In na fitar wanda zan aika ya kai musu wayi, Jibrilu kai ne. Ba wani annabi a duniya wanda zan turo wani mala'ika, Jibrilu sai kai. Azra'ilu zan ƙirƙiro mutuwa, sunanta almautu, zan baka ita, duk wani mai rai kai za ka ɗauko mun ransa, kai aka wakilta. ‘Ya'yan wannan Adam tun da kansa zuwa zirasa, mai kaso su ya kawo su kai ne. Munkarin wani kirin Allah ce ku biyu ne a duniya rak, duk inda mutum ya mutu Ko haɗuwa aka yi aka yayyaga shi aka raba jikinsa, ko kuma a'a aka ƙona shi aka watsar da shi. Allah ce munkarin wani kirin ku da kai ku ce in ji ni tashi, zai tashi, ku tambaye shi alkhairi ya mun ko shari, za a tambaye shi. Yasa ko kuraye ne suka duka cinye mutum, yana cikin waccan, yana cikin wannan, yana cikin wannan ƙashi ɗaya. Munkarin zai haka tashi in ji Allah, sai ka haɗu ka tashi, sai ya ce za mu tambaye ka. Ba gudu ba ja da baya. Allah ne ya ƙirƙire ka ba ka yi ce duk a cicciro wancan sun dawo kuma za mu tambaye ka. Ba dole ka ji tsoron Allah ba, in baka ji tsoron Allah to wa za ka ji tsoro in ba Allah ba? Allah. To ai duk wata kafa Allah ya gama da kai. Ice raqibu da atidu ku kuma guda biyu ne na halicce ku, amma duk wanda ya balaga zan sa muku gumi, da gumin ku zan kirkiro mala'iku irin ku, kowane baligi in bashi guda biyu. Raqibu yana nan yanzu a nan ɗin balagagge ɗan shekara 18, Atidu yana nan ɗinka. Duk inda za ka shiga ko ina ne suna kallon ka kuma suna rubutawa. Ko sallama ka ce salamu alaikum, sai su rubuta girman nauyin sallama a samu a kayan aikinka. Kai in ɗaki za ka shiga, ka shiga da kafar da annabi ce ka ce, sai su rubuta ma ladan shiga ɗaki da kafar dama. In masallaci ne ka shiga da kafar dama, sai sun rubuta ma shi. Kai in takalmi ka sa da kafar dama, sai an rubuta ma ladan wannan takalmin. In wando za ka sa ka fara sa kafar dama, ita ake sawa, sai su rubuta ma ladan kabu sunnar Manzon Allah. Idan riga za ka sa ka fara cusa hannun dama haka, sai su rubuta ma wannan ladan. In kwanciya ka zo za ka yi akan shimfiɗa ka, ka ce la ilaha illallah Muhammadun Rasulullahi, sai su rubuta nauyin kalmar su ce da za ka mutu awa 24 ka yi shahada. Shi yasa ba a so kwanta da kowace kalma, musamman ita. Duk da akwai adodi da manzo Allah ya faɗa, alhamdulillah lazi kaza kaza, duk gasu nan ana yi. Haka in za ka farka ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi. Shi sa ake so ka kowa yaro in zai kwanta ka ce faɗi kalmar shahada. In zai tashi wani ihu, tunda yanzu manya ma yi suke, wallahi manya sai ga mutum ya taya daga waje yana ihu. Allah ba haka ake malam, haka ake, sai ga mutum ya gashi akan shimfiɗa ya kurma ihu. Wai su rubuta ma wannan yekuwas, me amfaninta? Ba ta da wani amfani. A ka goge da yawan faɗar kalmar shahada. In ma baka saba ba, saba wa kanka. Allah ka samu dace. Allah subhanahu wata'ala wayannan mala'iku ya gaya musu aikinsu. Sannan sai ya ce da wannan rai je kaka shiga jikin wannan taɓan. Ku ko mala'iku, a gun mala'ikun ba wai iya wayannan ba ne, a'a, sun fi ɗaruruwa, sun fi dubbai, sun fi miliyoyi, sun fi biliyoyi, trillions, ba su da iyaka. Wayannan su ne dakarun a gaban Annabi Adam, wayannan guda 10 kullum muna tare da su. Yasa Allah ya ware su daban, ya ce ku ne a sama. Ran nan ita bi jikin Annabi Adam, yadda wurwura wur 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 ba ƙofa, ya dawo sirrin la ilaha illallah. Allah ya ce da ran je ka shiga jikin wancan taɓan, in ka shiga zan canja shi. Ku ko mala'iku in na canja shi fasjudu lahu, ku faɗi ku gaimin da shi. Da kun ga ya canja ya miƙe jikinsa, to ku faɗa gabansa. Adam kenan. Ran yi je ida wurura wurwur ba ƙofa, idawo sirrin Allah. Allah ya ce in ka je ka shiga tilas ma cire ka tilas. Da rai ya shiga salin alin sai ka mutu salin alin. Shi sa Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam ya ce almautu wahidun wa sababu kathirun kullu nafsin za'iqatul mauti. Ijo wani hadisi da Qur'ani ice mutuwa ɗaya ce, amma duk mai rai ya tabbata zai ɗanɗana mutuwa, in bai santa ba itanadi. Kai tanadin abubuwa na alkhairi don a samu dacewa. Ba wani wanda yake da alaka da Allah wanda Allah ya ce kai ba zan kashe ka ba saboda aikinka mai kyau, ko kuma kai fitinanne ne zan ƙyale ka dan fitinar ka, babu shi a gun Allah. Kowa sai Allah ya kashe. In ka ga baka mutu ba, kwananka ne bai kare ba. Wannan ta sa an ce rai shiga tilas, ije tsakiya kan Annabi Adam ya da ruwa sai aka ga yar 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 yar. Allah ya samu abu guda shida, aka ce guda takwas. Aka samu ƙashi na ka ba irin ƙashin jiki ba ne, sili ake ce masa. A kan ƙashin sai Allah ya zuba wani irin nama na taɓo, ba irin naman jiki ba. A kan taɓon sai Allah ya sa wani jini ba irin jini mai gudana a jiki ba. A kan wannan jinin sai Allah ya dasa wata shukarsa, ita ce suma. Yanzu wannan suma taka in ka aske Talliya za a gani, da za a ɗaure za a tsaga, me za a gani? Jini ne zai fito, amma ba ka isa ka ga inda Allah ya dasa sumar ba a kanka, kuma tana nan ya shuka ta, gwaninta Allahu kenan. Haka Allah yi. In yanke ba magana Adam zami ba. Wannan rai ya gama jikin Annabi Adam yana taɓo a daskare, sai aka ga ya canja shi Annabi Adam gaba ɗayansa ya zama nama, tsoka, ƙashi, gurin guntsi, tantakwashi, majina, jini, farce, fata, gashi sun kuf. Allah ce inna masala Isa inda Allahi ka masala Adam khalaqahu min turabin thumma qala lahu kun fayakunu kana fakana. Allah ce misalin Isa kamar Adam ne ai, yana taɓo muka ce canja i canja. Mala'iku suka ga wannan taɓo ya yi wani miƙewa ya juya santalelan saurayi kyakkyawa, ƙira kun fayakunu, ƙira sarki Allahu. Mala'ikun nan fasajadu, Ƙur'ani ce illa Iblisa aba. Allah ya ce wastakbara wa kana minal kafirina. Duk wani mala'ika ya faɗi gaban Annabi Adam. Illa me? Illa abal jinnil awwal, illa azazilu, illa shaitan, illa abalasa, illa arrajimu, illa la'inu. Duk sunayensa ne. Allah ba suna guda tara shi shaiɗan. Da mala'ika ne. Ka san girman kai bala'i ne, musifa ne. Shi sa manzo Allah ya ce duk wanda ya girman kai na ƙwaya zarra sai ya tafiya shekara 500 akan siradi bai ƙetare ba. Ka san ko bala'i ne. To annabi to shi wannan fa shugaban rundunar mala'ikun sama ta ɗaya, ta biyu, ta uku ne shaiɗan. Jagoran mala'iku ne. Amma kawai an ce sujada ga Adam sai ya tsaya haka, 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 haka yi. Duk mala'iku sun faɗi ga Adam a tsaye. Amma shi yana tsaye. Allah ce Azazilu, sunansa da Azazilu, kamar yadda ake cewa Jibrilu, shi ma Azazilu ake ce masa. Azazilu, don me ba za ka yi sujada ga abun da na ƙirƙire shi da kun fa yakunu na ba? Ce ya Rabbi, ai na fi shi. Allah ya ce da me ka fi shi ni da na halice ku? Ice ya Ubangiji, a gaban fa ka jajjona shi da taɓo, ka ƙuƙƙulla shi, ni ko da wuta kai ni. Sai Allah ya ce to ni a guna wannan taɓan ya fi wutar, kuma na kore ka daga fadata, kuma na tsine maka albarka. Ya sa man la'in, aka sa man munƙaɗi'u, yana da fuka-fukai na mala'iku, aka datse shi, ya koma abal jinnil awwal, ya zama aljani. Sannan aka sa man nan farji, nan farji, ba zai taɓa aure ba sai dai ya auri kansa da kansa. Kullum kwai 1000 yake, da ya kara sai ya kwai 1000, sai ya kyankyashe. Su ne khannas a cikin kula uzu. Khannas da aka ce, ai kha'un ne ba na kaulasan ba ne. Khannas wai 'ya'yan shaidanu ƙurana'u. Su suke bibiyar masai, su bibiyi shara, wannan da tsautsai, samu lankwashewa hannu, wani baki, wani kafa, wani haukace ma a rasa me, a yi ta zargi ana wane ne nan ko wayancan fitinannin ne suka same shi. Dama haka suke ai. Kullum bakwai 1000 yake kyankyashe su, kuma su bazama. To yanzu ne ma karatun Ƙur'ani yawa aka kore su.
Ƙara lafiya, gaske.
Karatun Ƙur'ani yawa loko da saƙo, su ko ba sa son inda ake karatun Ƙur'ani. Duk shaiɗan baya son gun karatun Ƙur'ani. Da ya biyo hanya ji ana karatu sai ya canja, ya ce kuma canja hanya, can hanya ba ta da kyau. Haka yake cewa. Yasa ko ina dai ana karatun Ƙur'ani to an samu nasara a wannan wajen. Wanda ba a karatun Ƙur'ani shi ake cewa ya zama shara gun. Dukkansa sunansa shara ba a karatun Ƙur'ani a wajen. Allah ka sa mu dace. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala in yanke, Allah subhanahu wa ta'ala ce Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, ku je aljanna ku ɗauko buraka guda biyu, ku ɗauko kujera guda biyu. Suka ɗauko buraka guda biyu, suka ɗauko kujera guda biyu. Allah ce a ɗora Adam a kujera ɗaya, ka ɗora shi. Sai Allah ce zan ƙirƙiro matarsa a jikinsa don ku san ni Allah ko da taɓan ko ba taɓan ni mai iya halitta ne. Kaji da Allah ya tsara. Allah sai ya ƙirƙiro bacci take a nan, ya ƙirƙiro gyangyaɗi, wanda da ba bacci ba, to mala'iku ba sa bacci, ba sa gyangyaɗi. Mutum ne za a samu bacci, a samu gyangyaɗi. Allah ya ƙirƙiro gyangyaɗin, i jefa Annabi Adam da shi. Annabi Adam i gyangyaɗa sakan 3 kacal. Allah ya ɗalla haƙarƙarin Annabi Adam na hagu, kashi guda ɗaya fau i fita. Allah ya ce kun Hawa, a kai ƙashin zamo Hawa. Ya da wurwura, i da wurwura, sai tantaleliyar mace ta miƙe, kyakkyawa ƙira sarki Allahu. Mala'iku suka yi mamaki. Ashe duk wannan abu da Allah ya cakuɗa duk zai iya yi ma ko bai wannan cakuɗan ba. Saboda haka Hawwa ta miƙe kyakkyawa, kaga girman su ɗaya da Adam, Tsawonsu ɗaya, fari ɗaya, iri ɗaya, kama ɗaya, kyau ɗaya, sai dai shi sura ɗa namiji, ita sura ya mace. Annabi Adam gashi akan kujera, iga mace irinsa, duk abin da zai gani mala'iku ne sai kudurar Allahu, amma sai ga wani abu irinsa. Sai Allah ya ce Jibrilu a ɗora ta wannan ɗaya kujera, sai ta zauna kusa da Adam. Sai annabi Adam ya ka zai taɓa kafaɗa Hawa'a, Jibrilu ce Adam mah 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 mah, bari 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 bari, kakka taɓa ta. Ice haba Jibrilu, ya za ka hana taɓa abin da Allah ya ƙirƙira don ni? Ice ka bari Allah ya halakta maka wannan hannun da ka miƙa mata, sai zira'a ka ta miƙa tun ka ya ɗaurin auren, sai wannan Allah ya tsare. Ba dai ka haka ba sai sun yi 'ya'yanka. Illa man rahimallahu, sai wannan Allah ya ji kan, sai wannan Allah ya kiyaye. Tun kayan auren sai ka samu wani ya miƙa hannun akan haramci. Tunda Adam kai sai sun yi zira'a ka sai ta yi wannan. Wannan a rubuce yake. Ƙarshen mu'amala Allah ya ce a ɗora annabi Adam a buraƙa, a ɗora Hawa a buraƙa, su je su ga ƙudurar Allah, sirrin Allah, girman Allah, rahama Allah, ajiya Allah, buwaye Allah, shine annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Aka ɗora su suka tafi waje bayan waje, fada bayan fada, sai da suka tinkari ƙirjin al'arshin Allahu. Can suka ga wata sikira guda uku tana ƙyalli wal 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 wal, tana dukan fiskar annabi Adam. Annabi Adam yana zuwa gun sai Allah ya ge mai hijabi, ya jefa mai ilimin karanta wannan sikira guda uku a cikin zuciyarsa. Sikirar farko an rubuta Bismillahir rahmanir rahim, ta biyu alhamdulillahi rabbil alamin, ta uku la ilaha illallah muhammadur rasulullahi alayhi salatu wassalam. Annabi Adam ya karanta basmala, ya karanta hamdala, ya zo kan hailala sai ce la ilaha illallah Muhammadu, ya tsaya iya nan. Akwai mala'iku a gindin al'arshin Allah marasa adadi, wasu na tasbihi, wasu na hamdala, wasu na hailala, wasu na kabbara. Suna jin an cabi sunan manzo Allah, suka daina tasbihim, suka daina hailala, suka daina hamdala, suka daina kabbara, suka kama salatin annabi Muhammadu alayhi salatu wassalam. Allah ce Jibrilu ka ga me wannan sunan da na jingina shi da sunana ni Allahu ba a faɗarsa a shiru, in an faɗa ni ma Allah ba na shiru, sai na yi masalati, shine matsayinsa a gona. Duk mai imani an faɗi wannan annabin sai ya kama shi masalati. Ka ji matsayin annabi Muhammadu a gun Allah alayhi salatu wassalam. Annabi Adam aka gaya ma ice ya Jibrilu, ai ban shina ba, amma yanzu na ji na bi kuma zan yi. Ya ake masalati? Jibrilu ce Adam irfara sakan da kanka sama, ya haka wa izan billahul mahfuzu allan Allahu. Sai ga alƙalamin das ya ɗora akan Allah, kyas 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 kyas, sai ga wannan alƙalami ya rubuta Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa raham Muhammadin wa ali Muhammad, duk da wasalin jarra har zuwa innaka hamidun majidun. Annabi Adam ya gani da idansa Allahn Allah da alƙalamin Allah ga abin da suke rubuta a ƙudurar Allahu. Annabi Adam Allah ya ce an nuna masa tsarki ya tabbata daga Allah, ilimin ka ya riga mu sani. An nuna mai ce a da Adam inda aka halice shi aka da shi nan. Sai Allah ya ce Adam zan ɗaura ma aure da Hawwa'a, amma akwai abun da zan wajabta a kanka da kan zuri'arka shine sadaki, haƙina ne ni Allah sai an biya. Duk auren da ba sadaki zina sunansa. Annabi Adam ce tsarki ya tabbata ga Ubangiji, ba ni da ko sisi, ma na ballaci komai ba, sai kaina ma gani na kai ka halice ni ya arhamar rahimina. Ka ji yanda i faɗa. Sai ce gaskiya ne. Sai ce to, sai Allah ya ce to Jibril ka gaya masa wancan da na jingina shi da sunana Adam ima salati guda uku ko guda 10 ko ƙwaya 20 ya zama shine sadakinsa da Hawwa'a. Annabi Adam ice na ji na bi zan yi. Allah ya ce to Jibrilu, Mika'ilu, Israfilu, Azra'ilu, Maliku, Durwanu, Raqibu, Atidu, Munkarun wa Nakirun, ku zama waliyan Adam. Allah ya ce ni ne waliyin Hawwa'a. Sauran mala'iku ku shaida, Adam kawo sadaki. To kaga wannan ɗaurin auren da Allah ya yi, Duk littafin da ka je gidan ka ɗauko min, ko na fiƙihu ko hadisi, ba zai tsallake nan ba. Buhari ne babin aure, ko Muslim da ake faɗa, ko Tirmizi, ko Nasa'i, ko Abu Dawuda, ko Ibn Majah, su ne sita sai, ko Izziya ce a gidanka babin aure akwai a ciki, ko Risala, ko Askari, ko Aqrabu, Fatahul Jawan, ko Mudawwana, ko Muqama, ko Lawalin, ko Sarin, bai sai tsallake nan ba. Duk littafin da ka ɗauka shi nan, iya nan shine ɗaurin aure a musulunci.
Gaske.
To shi Allah yayi, kuma shi Annabi Muhammad yayi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk wani malami na duniya bai sai warware nan gun ba. Akan shi, a kansa shi ma zai ɗora. Yanzu misali, aka zo a ɗaura aure, sai aka ce ga waliyin namiji guda ɗaya, ga waliyin mace guda ɗaya, ga makota shaidu guda biyu, ga sadaki. Aka be baban yarinya, baban ango ibe baban yarinya ya karɓa, makota ce kun shaida, suka ce mun shaida, ya biya sadaki ya tashi kenan. Da za a tashi a tafi, sai ɗan ya je ya ɗauki yar, su je su haihu da yawa. Duk duniya ba malamin da zai ce wannan ba matarsa ba ce. Kai da mutanen Kano suka taru gaba ɗaya, binni da ƙauye, aka ɗaura auren, auren bai fi wancan auren asali ba. Duk abin da Allah yake so a yi an yi, abin da Annabi Muhammadu yake so a yi an yi. Shi ne ake kira aure a musulunci. Ba shi ne faƙi suke cewa wala nikahu illa bi waliyin wa sadaqin wa shahidai adalin. To shahidai adalin din ne.
Allah ya ƙara lafiya.
Illa nadiran, yanzu ba su. Ba a cewa babu, amma dai sai an yi haka za a samo su. Adalai guda biyu ba, shi sa aka ce au jama'atun mustafidatun, ko jama'a tare da yawa. To wani jama'a ce take taruwa ko? Tunda liman zai ce hal shahidtum, kun shaida? Qalu shahidina, mu ce mun shaida. Da liman zai ce hal shahidtum, jama'a kun shaida, ai shiru, ba zai iya daura auren ba. Rukuni ɗaya babu a ciki. In ba wancan rukunin, wallahi auren ba zai ɗauru ba. Ga kaga dai ga wali, ga sadaki, ga ɗaya walin, amma ku shaidun kuka shiru, sai a ce to da matsala, ba ɗaurin aure. Dole sai kun ce kun shaida, ku da kuke ganin ku a zaune a gabansa. Saboda me? Shi ne rukuni ne daga cikin rukunan aure. Ka san komai akwai rukuninsa. Kamar gado ba, abu uku ne rukunin gado, in ba ɗaya ba gado. Ukun nan rak, sai aka zuba musu ‘ya'ya ratata. Sai aka ce mai gado da wanda za a gada da abun gadon su ne rukuni. Duk littafin da ka ɗauko rukunin gado uku ne. Sai kuma ‘ya'yansa, ‘ya'yansa ba suna nan sun fi 30.
Allah ya ƙara lafiya.
Ya jikan jika ake zuwa akan gado, jikan jikan jika sai an gano shi yadda za a ba shi gadonsa. Amma dai rukunin shi ne wanda za a gada da abun gado da mai gadon su kenan. In ba ɗaya na gado. To gani zan gada, ga wanda zan gada amma bai da ko sisi, to me zan gada?
Allah ya ƙara lafiya.
Ba abin da
Allah ya ji kan yaya.
To kaga babu ko? To shine rukuni, abin da in ba shi ba zai yi ba, shine kawai rukunin gado. Allah ya samu dace. To wannan ta sa ƙarshen mu'amala, Allah subhanahu wata'ala ya ce, Adam kawo sadaki. Annabi Adam ya tashi ya rero salatin Annabi Muhammadu alaihi salatu wasalam guda 20. An ce ya yi uku ko 10 ko 20, sai 20. Allah ce mala'iku ku shaida, na ɗauki baiwa ta Adam, na bai bawa na, wato na ɗauki baiwa ta Hawwa'a, na bai bawa na Adam akan sadaki na salati ga bawa na jagoran bayina na fadar la ilaha illallah habibi rasulillahi. Malamai gaba da suka ce ya rabi, da mu da Adam da Hawwa'a da jagoran halittarka kaf duk bayinka ne, mun shaida. Adam ya ce ya rabbi na karɓa. Adam ya rabbi na karɓa. Adam ya rabbi na karɓa. To yanzu ko yaro aka zo da shi ce ya karɓa yayi, dai dan kar yaron a ce bai da kunya, a ce ba ga babanka. Allah ce ga babanka, kai ka koma ku ɗaya su karɓo maka. Eh, Allah ka sa mu dace. Allah ya ce to mun ɗaura aurenka da Hawwa'a, ku tafi ku zauna aljanna. Qur'ani ya ce wa qulna ya adamu uskunanta wa zawjukal janna wa kula min har ragadan haythu shi'tuma wa la taqraba hazil shajarata fatakuna.
Hazihi shajarata.
Su bi munasabar su ne. Allah ya ce da Adam da Hawa ku je ku zauna aljanna, duk ɗan icen aljanna ku ci, amma wala taqraba hazil shajarata fatakuna minaz zalimin. Ga ɗan icen guda ɗaya, shine icen alkama ne, kuma shine ma koma baya aljanna. Allah ce kar ku kusance shi, ba ma kar ku kusanta. To mu yanke shedan Da mucijiya da ɗawusu sun janyo wa'annan guda biyun sun ci, ba magana su za a yi ba, tarihinsu mai tsawo ne, tunda halittar Adam da abin da ya faru da fitowarsa awa 6 ne. Kaga kuwa sai cinye mana karatun, ko ba haka ba? Sun ci a bashi ma an fitar da su daga aljanna. Dan lokacin da Adam ici murƙuso so ya rinka yana dukan kofunan aljanna. Allah ya ce Jibrilu je ga mai Adam ya same tare da Allah ya san me yayi. Ashe cin wannan abin yi. Jibrilu zo ikama Adam da ƙyar izaunar da shi, ice Adam baka ji da wannan ganyen ba? Ice na ci. Ce Adam a cikin aljanna Allah bai tanadi gun tsartar da yau ba, saboda tsarkin aljanna da tsarkin dan aljanna. Tsartar da yau ba gun, to ko abin da ka ci kuma ya zama ba haya. To kaga ba gun zubu da yau bare kuma ba haya. Sai ka bari Allah ya magana kuma akai. Allah ya ce a ihbidu Misra, a sauke su a ƙasa. Sauka. Shikenan annabi Adam kuma ya yi roƙi Allah. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Allah ya musu afuwa, ya gafarta musu, amma dai sun ci kuma inda ba su ci ba cin fa na dole ne. Mu muna tsatsansu a nan amanne, in ba su ci sun fito duniya mu ko ba za a haife mu ba, to ya za a yi? Kaga cin ya zama na dole. Sun ci an sauke su a duniya. Ƙasa ta farko a duniya wacce aka fara taka ta da ƙafa, wace ƙasa ce? Ita ce ƙasar Hindu, ita ce ƙasa a farko a duniya wacce aka ajiye annabi Adam ya taka taka ta ji sawu. Ƙasa ta biyu a duniya Jidda, nan aka ajiye Hawwa'u mai Jidda. To ‘yan uwa in yanke, Allah ya turo Jibrilu, ice Jibrilu ɗebi ‘yan maraƙa guda biyu a sama da kayan noma da kayan huɗa da kayan komai ka sako Adam. Da aljanna Adam cin kayan marmari ike yi da abubuwan da yake so. Allah ya ce to sai ya noma. A kai ma ya zama farkon manomi a duniya, ya zama fallahu, ya zama manomi, aga ya zama manomi dole, ya zama shine farkon manomi a duniya annabi Adam. To magana ita ma noman tana da tsawo, da yadda aka yi noman, da inda aka yi mai shuka, da inda ya girbe, da inda ya gurasar, da yadda aka ci gurasar ma, duk mu ajiye su ɗaya. Annabi Adam Allah ya ce mar zai aikin haji, duniya ba kowa sai Ka'aba ita kadai. Allah ne ya ajiye ta, shi ya kirkire ta da kun fai kuna Allahu ya ajiye. Ka san wannan Ka'aba wajen gini kala biyar ce, wacce Allah ya daban a ruwan tufa na ta sama, yana ake ce mata.
Zuwa minti 5 in ba su bani kuɗi ba za a dakatar da karatu.
A'a, ba komai, ba komai, ba komai,
Ai Allah za a dakatar ka. Ai ba daidai ba ne haka abin da suka yi.
Eh, ba komai.
Eh, zuwa minti 5 ba su Allah za mu yanke karatu ba za mu tafi.
Ba komai, ba komai, ba komai, ba komai, ba komai.
Ba haka ake ba.
An gane ko? Saboda haka wannan ta sa annabi Adam alayhi salatu wassalam Allah ya ce zai je dawafi. Annabi Adam ya ce me dawafi? Ce wani ɗaki ne na Allah za a kewaya shi. Saboda haka aka ɗauko annabi Adam daga Hindu aka kashi Makka, inda aka je Ka'aba nan ne tsakiyar duniya. Nan Ka'aba Makka ita ce tsakiyar duniya. An tambaye ka ina ne tsakiyar duniya, ka ce Makka ne. Akwai aljanna guda uku a nan duniya. Duk inda ka je nan ka tsaya haka aljanna ce wajen. Annabi ya ce na farko aljanna a duniya akwai Ka'aba, akwai rauda masallacin Annabi Muhammadu, nan wajen aljanna ne.
Sallallahu alaihi wasallam.
Na uku shine Baitul Maqdis. Baitul Maqdis wannan da yake hannun kafirai wani lokacin doran aljanna ne. Abu guda ukun nan su ne aljanna, gasa a duniya ana kallon su. Duk wanda ya je ya tsaya nan gun ya tsaya aljanna. To annabi Adam izo ya dawafi guda 40, aka mai da shi gida. Jibril ce kai fa kiyaye Adam, kai za ka rinƙa yi da kanka, wannan Allah ya ce nuna ma ne fa. Ya ce ai muna tafiya baka ina dasa shuka ba, ina yin alama. Duk shukar da annabi Adam ya dasa sai ta fito a wajen. Allah ya ce Jibril je ka ɗauko Hawa ta zo ta yi ɗawafi. Aka ɗauko Hawa a Jidda, tana zuwa sai ta ga sawu, ta ce Jibrilu wannan kamar sawun mijina. Ya ce Adam ne, ai duk duniya ba kowa daga ke sai shi. Sai ta ce haka ne. Jibril kai nugun sai ya ce a'a, Allah bai ce in nuna miki Adam a duniya ba, amma ki roki Allah mai haɗa ku. Hawa ta ringa ɗawafi tana Allah ka nuna mijina Adam a duniya. Aka mai da ita can. Adam ice kin kiyaye ya ce na ke. Allah ya ce duk shekara sai kin yi haji. Kuma ka tsaya ka ji, a zamanin annabi Adam wallahi da safe ake shuka alkama, da yamma a girbe ta, wata 4 yini, wata 4 dare, kwanan su ɗaya wata 8 ne.
Kwana ɗaya tak. Mu ne al'umma Annabi Muhammadu. Aka ba mu gajerun kwanaki, gajerun shekaru, gajerun awoyi. Duk komai namu ƙanana aka mun ɗan daidai don mu ji daɗi. Mu ga mu ƴan gutsi-gutsi, ƴan ƙanana ne mu. To mutanen da wani ya kai falwayan nan. Ko Allah ya ce wa samudal lazina jabu sakkara bilwadi. Akwai samuda saboda ƙarfinsu da Allah ya musu fa. Kaga dutse yanda za ka yi fura haka za su yi dutse da hannu. Dutse fa haka suke masa. Samudawa ne ga adawa. Ba ade ɗayan yi riƙe munan duk ba za mu ƙwace ba. In yadda ki dutse tarwatsa shi yake. To kaga mu kowa zai da ki dutse yanzu a zamanin mu duk ga wasu iri. Allah to waye zai doki dutse ya fasa shi? Kaga babu aibu. Eh, illa nadiran. To wannan ta sa a ƙarshen mu'amala Annabi Adam izo shi ma zai haji na biyu, sai ya ga sawun matarsa. Sai ce a'a Jibrilu, wannan sawun ba na ba ne, ce na matarka ne. Kai nugunta ya ce a'a Allah bai ce in kai ka ba, amma dai kai addu'a ya haɗa ku. To Annabi Adam ya kai ya dawo, Hawa ta kai, sai da suka yaji 100 ba ɗaya, 100 ba ɗaya irin wancan shekarun. A na ɗarin Annabi Adam yana ɗawafi, yana ɗawafi, sai ga Hawwa'u ta to daga nan. Hawwa'u shekara 100 Annabi Adam take nema a duniya bata gan shi ba. Tana hango Adam sai ta yi haka, ta juya baya kamar ma ba, shekara 100 fa shi take nema. Tana ta sujada ga Allah ya nuna, kuma ya nuna mata, sai ta kauda kai ta rabu da shi. Amma Adam da ya juya wannan sai ya hango Hawwa'a, idena dawafin, Hawwa'u, Hawwa'u, gani nan ni ne. Jibril ce haba Adam, ka karya tafiyas. Allah ya tsaro mata ne za su rinka bin ku gida gida suna son ku, a hanya su tare ku suna son ku, amma tun da ka bi ta a guje ku za ku yi ta bin mata. Adam ka karya tafiya. Wallahi gashi kuwa ya janyo mana. Eh, to baba ne. Baba ya janyo mana sai dai mu bi. To wallahi tun da ya bi shikenan baba ne ai. Abul Bashar ne. Tun da Jibril da kansa yace ka karya tafiyas. Da ka ƙyale ta ta zo da kanta, to su za su rinka zuwa gunku, su za su rinka kallon ku ce suna so, ba ku za ku rinka zuwa gunsu. Amma tun da ka karya shikenan Adam, sai fa kun bi su, shikenan magana ta kare. Allah ya sa mu dace. Ya ɗauke ta ya mai da ita Hindu, suka zauna a nan, suka gina ɗakuna guda huɗu. Annabi Adam ya rinka ‘ya'ya bi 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 bi, sai da ya bi bi so 20, bai taɓa haihuwa ɗaya wannan tsakanin 20 ɗin ba. Bi 20 kuma baya haihuwa iri ɗaya, kama a ce maza guda biyu, a mace ɗaya namiji ɗaya, kuma duk shekara ɗaya a haɗa su aure. A lokacin uwa ɗaya uba ɗaya aure ake, don dole sai an yi haka. Duk wanda ka gani ɗan Adam ne. Shi sa aka rinka ba, shi sa da aka zo kan Ikilima da Liyusa da Habila da Ƙabila, sai Allah ya ce to kai Ƙabila a baka ƴar haihuwar Habila, shi kuma Habila a baka ƴar haihuwar Ƙabila. Shine Ƙabila ya ce bai da ba, shine ke zama kafiri ba a zamanin ɗan Adam na ciki, amma ya zama kafiri a zamanin Annabi Adam, ya kashe Habila. Allah ka tsare mu. Sai ɗa na ƙarshe Annabi Shisu ɗan Adam. Duniya ta fara yawa, ta fara cika da 'ya'yan wa 'ya'yan Adam. Duk wanda ka gani ɗan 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 ɗansa ne, jikan jikan tattaɓa kunnen Adam ne. Duk duniya, duk wanda ka gani daga jikin Adam da Hawwa suka fita a wannan lokacin. Duniya ta fara cika, ta fara cika. Sai Allah ya ce Jibrilu, za mu aike gun Adam a kai su san waye Allahu, su san Allah dan su bauta min, kuma su kiyaye dokokina, su daina zalunci, su daina shaye-shaye mara kyau, sannan su bauta min, kan abota wani na ba ni ba. Saboda haka wannan ta sa ƙarshen mu'amala aka bi Annabi Adam littafi ɗaiɗai guda 10 daga Rabbil Alamin Jibrilu ika masa alaihi salatu wassalam. Daga littafin da ake cewa an saukar da guda 100 da guda 4, an ba shi 10 shi Adam. Shekara nawa Adam yana wa'azi? Shekara 1000, irin wancan shekarun, shekara 1000 ba, kalli 1000. 1000 yayi ina kewaye ko ina, ina kiran ƴaƴansa da a zo a bauta Allah, kar ai shirka da Allah. Annabi Adam a shekara 1000 an ba shi littafi 10, mutum nawa ya samu? Mutum 40,000 masu imani ƴaƴansa ne. Wasu masu yi riddar sallah raka'a biyu ake zamanin Annabi Adam, kuma aka yi biyu da asuba ba za a kuma yi sai asuba ta da ai wata biyun, ba sa iyawa. In suka yi kwana 7 wani ma sai ya ridda, duk kafirci suka rinka yi. Ƙarshen mu'amala Annabi shi su girma, aka ɗauko sirrin Allah, hasken Annabi Muhammadu alaihi salatu wasu, aka sa a tsatson Annabi Shisu a yanke in yanke nan. Annabi Shisu i girma, Bayan Annabi Shisu ya girma, Allah ya aiko shi, ya samu shekara 950. Annabi Shisu ɗan Adam yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah. A shekara 950 ɗin nan aka ba shi littafi ɗai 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 guda 50. Annabi Shisu aka ba shi, babansa 10, shi 50, ga 10 ga 50, nawa kenan? 60. Annaba biyu, ɗa da uba, littafi 60 Allah ya sauka musu daga sama. Annabi shi su isa mutum 45,000 da mutum 5,000 ya fi mahaifinsa kenan. Akwai Annabi Idris alaihi salatu wassalam, ya samu shekara 180 a duniya. Annabi Idris yana wa'azi bayan ya je sama ya dawo. Ka san Annabi Idris shi kaɗai sunansa Abdul Gaffar, aka ce sunansa Abdulrahman. Yawan karatun abin da aka saukan masa da shi ne, yawan gogayya da karatun da yake yi, sai aka yi kiransa da suna Idris Darasu, aka yi kiransa shi kansa. Wallahi ibadarsa shi kadai daidai take da ibadar mutanen duniya na wannan zamanin. Mutanen duniya fa. To magana tana da tsawo shi ma har aka kai sama rafa anahu makanan Aliya.
Aliya.
Ma aje wannan karatun, ka a shiga wani karatun, dogo ne karatun. Ƙarshen mu'amala, Annabi Idris ya samu shekara 180 yana wa'azi, aka ba shi littafi nawa? Littafi 30. Allahu isau kan daga sama. Ga 30 ga 60, haɗe mun 90, ɗari ba goma. Ya samu mutum 160,000 masu imani. Duk ya fi wa'ancan samun mutane. Akwai suhufi Ibrahim, littattafan Ibrahim guda 10, ga 10 ga 90, haɗe mun 100.
100.
Annaba huɗu, littafi 100 Allahu isauka musu daga sama. Annabi Ibrahim ya samu shekara 145 yana gwagwarmaya, yana kira kan kalmar la ilaha illallah, ya samu mutum 180,000. A Taura aka bai Annabi Musa ɗan Imrana, Injila Annabi Isa ɗan Maryam, Zabura Annabi Dawud ɗan Aisha, Alƙur'ani Annabi Muhammad bin Abdullahi Rasulillahi alaihi salatu wasu. Wayannan annabawa su aka bai littafi 104 wanda muke gani a hadisai Allah ya saukar da shi nan duniya. To kafin zuwan manzon Allah, duk annabin da izo zai ɗora akan wayancan littafan ne 103. Akwai Annabi Aliyasa'a, ɗorawa ye. Annabi Iliyasa da izo ba a bashi littafi ba, ɗorawa ye. Annabi Suhununu ɗorawa ye. Annabi Bardaminu ɗorawa ye. Annabi Muhummatasar ɗorawa ye. Annabi Afrasim ɗorawa ye. Annabi Lugu ɗorawa ye. Annabi Shusha ɗorawa ye. Annabi Hubaldu ɗorawa ye. Annabi Bules ɗorawa ye. Duk annabawan da suka ɗora suka yi.
Allah ya ƙara lafiya.
Bayan annabawan Allah za ka ji sunayensu ne, duk ba Laraba ba ne, Yahuda ne da Nasara. Duk su Musa, duk annabin da ka gani a Ƙur'ani ba Yahuda ne ko ba Nasare. Annabi Muhammadu, Abdullahi dan Salami ya tambaye shi, duk Ƙur'ani ka ji yanzu ka ɗauko Ƙur'ani a gida, duk inda Allah ce ya ahalul kitabi, duba shara, za ga sa Abdullahi ibn Salam wa ashabu. In dai musulmi ne a duniya zamanin manzo Allah, shi kadai ake sa a sharha. Sai dai in wani fitinanne ne a ce to da wane da wane da wane Allah ce musu kafirai ko mushrikai ko azzalimai ko munafukai. Amma in dai mai imani ne ka ɗauko shara, duk inda Allah zai mai imani ahlul kitabi, za ce Abdullahi ibn Salam wa ashabu, shi da mutanensa da su Allah yake magana, saboda shi ne imani a zamanin Annabi Muhammadu. Shi ma kuma kan yi imani, shi ne Annabi itura masa Jafar dan Abu Talib a Najarana. Bai Yahude ne, ilimin Yahudu da Nasara da suka zo kan sai suka tsaya can, ba littafin da baya karanta Abdullahi dan Salami. Shi yasa duniyar zamanin ta sallama, duk wani ba Yahude ko ba Nasara ya sallama masa in dai agun karatu, shi malami ne kuma katibi ne mai iya rubutu. Annabi sai ya ce aje a kai mar wahayi, ma'ana aje a kai mar sako, a kai mar ai kiransa. Jafar ije ya samar, ice daga ina kake? Ice daga Madina. Wa ya aiko ka? Ice Annabi Muhammadu ne. Ice to ya zo? Ice ya zo. Me ya baka? Ice a wasiƙa ce. Me a jiki? Ce a ai kai zaka duba. Sai haka ya ce ya ahalil kitabi haza kitabi Muhammad kada atana, wannan wasiƙan ma'aiki ce, gashi ta zo mana. Sai suka ce a ya ɗan Salami, izan yansaku kitabana, yanzu wannan wasiƙar da ya kawo abin da ke ciki in mun yadda Ya shafa ilimin, mun koma jahilai, sai mun sake sabon karatu. Ka san da annabi ya zo fa gwagwarmayar da aka yi kenan. Ka haddace a taura a ce to ta zama ba ta da amfani, Qur'ani za ka dawo sai ka sake karatu sabo. Su kuma sai su ga cewa gaskiya su ba zai yi ba, a ban musu karatun su a ce to ai ba zai aiki ba. Annabi sabo, littafi sabo, ga annabi Muhammadu, ga Qur'ani. Wannan littafin naku ajiye su za ku yi a baya, ko kun ki ko kun so, ba abin da za a yi amfani da shi a ciki. Kawai sai aka ce ku yi imani dai, ku yarda da su, littattafai ne daga Allah kuma sun sauka, amma batun ku yarda da shi ga annabi babu, an shafe su da Alƙur'ani. Abdullahi bin Salami, mutane suka ce yanzu nan ya zami ice a'a, ya ikirari ya ce annabi ne, mu je da tambaya, idan ya amsa annabi ne, in bai amsa ba ba annabi ba ne, sai mu rabu da shi. Ya dan salam wace iri ice ko gwale-gwale ne, in bai warware gwale-gwalen ba shi ba annabin Allah ba ne, mutum kare shi. Ku kulla. Sai wani ce to ni ga tambaya ta, in ka je ka ce da shi me yasa Allah yake buya, ya fito man kowa ya gan shi Allah. Ka san ba Yahude wawa ne, wawa ne, madda wawa ne yanzu ko aljani ko ifritu, ifritu sarkin aljani yanzu in yi dira nan wa zai tsaya nan? Wallahi ruwan huluna za a yi da takalma. To ai misali ya zo a sauƙi, ya zama kamar wannan abu guda 10 kuma ya zama a maciji tafkeke, in yi dira nan jib ka ga mai tsaya ba akwai. To Allah ƙyale mi ke ai, eh ƙyale ma Allahu yake. Kaji shi abin da ya tambaya. Saboda haka yana tambayar me yasa Allah yake ɓuya, i fito a gan shi mana. Ice to na ji tambayar ka, sai ce kai kuma ba, sai ce in ka je ka ce da Allah me yasa ba shi da ɗa ne, bai riki wani ɗa ba. Ce to koma can na ji tambaya. Kai fa me yasa Allah baya da mace, ka tambaye shi. Kai fa me yasa Allah baya ci baya sha? Kai fa me yasa Allah baya bacci? Irin wannan kuma da ba a tambaya ba duk ba za mu san wannan karatun ba. Ka san akwai tambaya ta wauta, in amsar ta fito kuma sai ka ji ta dace. Wannan tambayoyin yayo dan Salami ya haddato su 1440 itin karo da masallacin Annabi Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya zo zai shiga bawabi na lin Rasulallah, ma tsaron ƙofa annabi akwai Sa'adu ibn Ubada, akwai Abdurrahman ibn Aufin, akwai Abu Dala, akwai Ukasha ibn Muhsin. Suka ce kai min shek dattijo daga ina? Ice daga Najara na nake, annabinku ya kai mu wasiƙa, na zo min muƙabala da shi, ko ika da ni da hujja ko in ka da shi da hujja. Ya sunan ka? Yace Abdullahi bin Salam. To sabai suna jin labarin wani malami dan Najarana ya buwaye duniyar zamanin. Da sai ya faɗi sunansa sai suka ce Ukasha, Abdurrahman ku zo, Abu Dala ku zo nan, Sa'ad bin Ubada zo. Wannan mutumin fawawa ne, kai izo ya rikita mana addini, mu kore shi kawai, mu ce annabi yana da wani uzuri. Suka ce kai malam ka je ka da annabi yana da uzuri. Annabi yana tsakiyar masallaci a zaune, sai ya ji ana kora, sai ya ce kai Ukasha, ya ce ya Rasulullah, ce waye a nan? Wanda dattijo ne, ya sunansa? Abdullahi bin Salam. Ya za ku kore shi? Ai malami nake so in shigo nan, dama ba jahili ba. Ukasha ku sani la fakara, Allah ya ajiye ilmul awwalin wal akhirin yana ƙirjin habibuhu Rasulullahi. Ba wani ilimi a duniya da Allah ya ajiye sai da ya sashi a nan dina. Ku ce in shigo. Suka leko, kai ka zai yana kiran ka yana ciki. Annabi ya kashin gida a masallaci, min haulihi rijalun, a kewaye da shi akwai mazaje manyan dakarun sabon manzo Allah. Yana shiga iyaka iga annabi sai baha'in annabi ya kama shi, kwarjinin annabi kenan. Sai ce assalamu ala Muhammad wa ala ashabukal kiram. Annabi ce amin ala man ittaba al huda ta'al. Ya ƙara so gaban annabi ya tsaya, ya ce da manzo Allah, ya annabin Allah, kai annabi ne ko mursali? Annabi ce da ni annabi ne shekara 3, yanzu ne mursali ne. Sai ce gaskiya ne. Annaban Allah kaf guda nawa ne? Sai ce ai 100,000 ne da 24,000. Ice sadakata, haka suke a taura, ba sa kowane littafi sai a cikin attaura ta Musa, in ji ɗan Salami kenan. Manzanni ba wanda aka aiko su, sai ce ai 313 ne. Ice kayi gaskiya, haka suka zo cikin Injila, ba sa kowane littafi sai Injila ta Annabi Isa. Sai ce haka ne. To a wannan littafin naka Furqani, wato Alƙur'ani, ka san ya zo a Furqani. Wannan Furqanin naka Alƙur'anin nan akwai annaba a ciki? Manzo Allah ya ce akwai. Guda nawa ne? Yace 25 ne. Gaba ɗaya ce 25 ne annabawan da suke cikin Ƙur'ani, guda 25 ne.
Sai ce da Allah duk annabawan da ka faɗa 100,000 da 20,000 da 313,000 da wannan na littafin naka, akwai balarabe irin ka kuwa? Manzo Allah ya sun kuda ka ya dago ya ce akwai balarabe irina. Ku ɗari nawa ne? Ce mu bakwai ne kawai. Duk annabin da ka gani a Qur'ani ko wani littafi ba Yahude ne ko ba Nasare, amma guda bakwai nan Larabawa ne. Ya Nabi Allah, za ga yanzu ka ce da wane da wane da wane su ne Larabawan ne? Ya ce ah, ya dan salami, ba ni kunnan kan gaya ma annabawa Larabawa mursalai irina. Ice na baka, ice ka ji, akwai Annabi Ibrahim wa Ismail wa Hudu wa Lutu wa Salihu wa Shu'aib wa ana Muhammadu bin Abdullahi Rasulullahi. Ice mu kenan mu bakwai. Duk annabin da ka ji sunansa ko ka gan shi da idanka ko ka ji labarinsa a wani littafi, ƙabilar Yahudawa ne kuma ƙabilar Nasara ne, amma ban da wa'annan su ne ƙwaya bakwai kacal. To ‘yan uwa, annabawan nan kuma guda bakwai ma Larabawan da wa'ancan annabawan ba wannan aka taɓa yi wasu a Maka, duk annabawa ba ɗan Maka. Haka sai ka ji kamar da a Maka aka yi su annabawan. To wallahi ba annabin da aka haife shi a Maka, duk annabin Allah ba ɗan Maka ba ne. Annabin Allah guda ɗaya tilo shine Annabi Muhammadu, shi kaɗai aka haife shi a ƙwaryar Maka. Amma duk wani annabi da ka ji an faɗe shi, Annabi Ibrahim ba shi ya kafa Maka ba, shi da Isma'ila. To Annabi Ibrahim a Damashqa aka haife shi, a Damashqa, a cikin dajin Damashqa ana ce wani dutse Birar Zatin, sai dab ta shiga teku a ciki, a nan Liyutha mahaifiyarsa ta je ta haife shi, Annabi Ibrahim Halilur Rahman. Annabi Isma'il an haife shi a Wadu Sabu kusa da gidan Bilkisu mai gadon dinariya, in ka gangara haka da kwana, ana aka haifa Annabi Isma'il, a nan Hajara ta haife shi. Shi ma dalili bayan Annabi Ibrahim an sa shi a wuta, ka san da yake na Maruzu bin Kan'ana, shi ya takura duniyar zamanin. Ice da Annabi Ibrahim, ice wai kai waye Allahnka? Ice Ubangiji na mai gwaninta ne, inna Allah ya ati bi shamsi min al mashariqi fa ati biha min al magharibi. Ubangiji na tana ike zuwa da rana, in ka isa ka zo taka ta yamma. Me ya fabu hital ladhi kafar? Sai dimo ce ya kasa ba da amsa. Ice to kawai rana ana gani ta fito ta nan, sai ka ce in fito ta nan, na kin fito da ita nan din. Ice ai ka ce kai Allah ne. To haka ice ce tunda kai Allah, ni ga Allah na ta nan, kai kuma taka ta nan, sai a haɗa ga taka gatawa, ka faɗi wani ba wannan ba. Sai ce inna Allah yuhyi wa yumitu, sai ce ana uhyi wa umitu, haka Qur'ani ce. Sai ce a'a, Allah na ina rayawa ina kashewa. Ice ai ni ma ina raya ina kashewa, haka Qur'ani ya gaya mana. Sai Annabi Ibrahim ce to raya mu gani. Sai ce kai ku fito, yan kurku ne guda biyu. Sai ce kai mene yake makunci? Ice kisa. Sai ce na sake ka tafi, na raya ka. Kai fa za ka saken? Sai murɗa kansa ya ce to in na kashe kai ma Allah ka fa shaƙewa yake, shaƙewa yake shi ma. Ba shi ne jefa Annabi Ibrahim wani kokonto a nan ɗinsa ba. Annabi Ibrahim ya ce to ha kai ice kai ma Allah ka tashi ake a ga mutum ba ya mutu, ba shaƙewa yake ba, ka san sa da yake shaƙe. To kaga shi Annabi Ibrahim, shi wannan kafirin ya jefa masa wani abu, sai ya gangaro daji, izo zo na i shiru zai tafi. Sai ga Jibril, Allah ya ce ka zo da buƙata gun Allah, Allah da bai da babu ne, komai ina da shi, ka tambaye shi mana. Sai ya ce to da sa zan ce in nuna wani, ce ka tambaye shi kawai. Shine Qur'ani ya ce rabbi arini kaifa tuyil mauta, Allah nuna mun ya kake raya matacce. Qala awalan tumin, yace Ibrahim baka imani ba. Qala bala walakin ya ɗiba na kalbi, Allah dan zuciyata ta sake nutsuwa ne in ga kai yanda kai. Sai Allah ya ce masa fa khuz arba'atan min ad-dairi fasurhunna ilaika, ka kama tsuntsaye kala huɗu ka yanke kansu, sannan ka cakuɗa naman su, ka kwankwatsa su, ka dame su, ka dame su, summa aj'al ala kulli jabalin minhunna juz'an, sannan ka raba su a jiz'in dutsuna, ka yagi wannan naman da na wannan ka kwaba a can, wannan ka yaga ka kwaba, summa ada unna, sannan ka kiran su ya ati naka sa'aya. Haka Qur'ani ce za zo ma a guje. Annabi Ibrahim yi kama ɗawusu da zakara da tantabara, aka ce da hankaka, kaka ma daban-daban ne, i yanke kawunan su, ifige suka yi tinki, sannan ya sa su a dutse ya kwankwatsa, idame idame idame, iyayya ga naman su irarraba. Allah ce sun ma da uhunna, to kai kiran su ya ati naka sa'aya, za su zo ma a guje. Ka riƙe kan ya haka, ya ce ɗawusu zo da izinin Allah, naman can da jinin can da fatan ƙashin ɓango ya fito can ma can ma, gab gab ga izo ya caka, gashin ya taso irfa a jikinsa, ya kuka ikewa ya tsaya can.
Sai ya sujjada ce Allah na yarda, yace sai ka ƙarasa duk sai ka tashe su. Ba nuna ma ka ce ai ba. Rabbi ni rabbi arni kaifa tuhyil mauta, haka yace Allah nuna mun yaya kake raya matacci. To haka aka nuna mar da iga wannan annabi Ibrahim duk ya tashi sai ya dagun da maruzu, kai Allah na ba haka yake ba, kai Allah na gwani ne, ai na maruzu kai barna, kai zalunci, kai ka shaƙe mutum, ni ko Allah na sai abun ya mutu zai dawo da shi. To yake kashewa, yace ni ne da kaina ice in kama su in kashe su kuma iraya su na gani. Sai ce ƙarya kake, ice ani na gani, ice to ani ban gani ba. Sai ce ɗauko akuya a gidanka. Annabi Ibrahim ya ɗauko akuya, ai Namaruz ya ce yanka ta, ice ne in yanka ta, sai dai in shaƙe ta, mu ba ma yanka, shaƙe ya muke yi, in an yanka yan zalunce ta, a yanka mata wuya. Ka san su kafira ka sai yanzu shaƙewa suke wallahi, su ba su yadda da yankan ba ne, amma su yadda a shaƙe. Ice a yanka za ka yi, ice ni ban yanka. Ibi annabi Ibrahim yanka, ya cire kan, ice ko ka feɗe ko ka gasa ta duka, ya ce da yaran su.